Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu wanda muke karanta muku littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa na Aishatu Muhammad. Da wanda suke sababbin zuwa su danna mana subscribe, sannan su danna ƙararrawar sanarwa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Datti zai auren Nafi a kan ya biya kuɗin bashi. Ga kuma Fahad ya zo yake tunanin ya aure ta a maimakon ya aurar da wannan yarinya ga tsoho. Ganin haka ya sa ta taso ta matso ta rungume Nafi ta ce, "Nafi, shine kina gani na za ki share ni bayan har da ƙawarki Hanne na zo miki da ita?" Nafi ta maida hawayenta sannan ta ce, "Anti, na yi mamakin ganin ki ne." Ta ce, "Ai daga ke har Datti ba ku kyauta mana ba. Wai sai da aka zo ɗaura, sai da aka turo, sai yau aka turo mana almajiri, wai yau ake auren ki. Haba Nafi, ai ko Datti bai sanar da mu ba, ke kya faɗa mana ai." Nafi kan kasa magana ta don bata san haka ma, don bata san takamaimai me za ta ce musu ba. Hanne ce ta matso kusa da ita ta ce, "Nafi, ya na ga ba kowa a gidan kamar ba biki za a yi ba?" Nafi ta share hawayenta ta ce, "Eh, kin san Baffa baya son mutane shi yasa." Baki Hanne ta taɓe, amma dai duk da haka, sannan ke ma kalle ki kamar ba amarya ba, ko wanka ma da alama baki ba. Nafi ta ɗan juya kanta gefe. Nan maman Hanan ta sa hannu ta ɗebo ruwa da kanta ta sa ta a gaba suka je ta yi wanka fes sannan suka fito. Kayan Nafi da ta kalla sam ba na arziki ba ne. Haka ya sa ta ji haushi ta kama suka ta ce, "Ya kamata ke Hanne da alama ke za ki taimaka ki ciro kayan jikinki ta saka. In ya so ke sai ki sa nata." Hanne ta kalli Nafi ta ce, "Allah Nafi, Allah Nafi, shi ya sa kike ban haushi. Ke wai ba za ki taɓa cewa a sai miki kaya ba? Ko sanda innarku na nan, ita ma ban ga ta wani damu da ɗinki ba. Yanzu don Allah me amfanin hakan?" Nafi ta yi ƙasa da kanta da kai. Hanne ta juyo ta yi wani dogon tsaki ta ce, "Sam ita wannan gidahuma ce, ita ta daban ce. Wallahi babu inda za ki je ba a cuce ki ba in dai haka za ki ci gaba." Mamanta ta ce, "To ya ishe ki uwar 'yan masifa." Nan Hanne ta cire kayanta tana ta masifa. Nafi ta saka kayan sun amshe ta kuwa. Nan Hanne ta shafa mata hoda tana shirin yi mata jagira da kwalliya. Haɗe da kwalliya, Nafi ta ce, "Bashi Hanne, ke ma kin san ba na son kwalliya." Hanne ta miƙe cikin takaici ta ce, "Ni dai kam ban taɓa ganin mutum irin ki ba. Gaskiya Nafi kina neman addu'a, ni wallahi haushin wannan halaye naki suke bani." Tana kaiwa nan sai hanyar waje. Ji ta Nafi ta ce, "Ki yi haƙuri Hanne." Bata ma juyo ta kalle ta ba. Hanne ta ƙara haɗa rai ta ce, "Kin ganta ko Gwaggo, yanzu me ta yi na bada haƙuri don Allah?" Ta yi waje ba tare da ta jira amsa ba. Maman Hanne ta kalli Nafi ta ce, "Nafi, ki yi haƙuri, kin san ƙanwar taki akwai masifa." Hanne ce ta shigo cikin mamaki ta ce, "Nafi, na ga sun fara taruwa, ina ji yanzu za a ɗaura auren. Ni ko mijin ban gani ba." Gaban Nafi ne ya faɗi, tana son yin kuka ba kuma ta so su Hanne da mahaifiyarta su san halin da ake ciki. Ƙasa kawai ta yi da kanta tana karanta inna lillahi a zuciyarta. Ango kam ya sha babbar riga, haka kuma ya taho da abokansa da yawa, da ma 'yan uwa da maƙota, sannan sun taho da liman da maroƙa. Datti ne ya shiga gida fuskarsa a sake wasai ko a jikinsa, ya zura riga babba shi ma, yana ji mahaifiyar Inna na gaishe shi, ya share ta yi waje. Tabarman manya manya aka shimfiɗa musu. Ali ya taho da goro, nan aka ajiye aka ɗan gaisa sannan aka zauna. A ciki kuwa mahaifiyar Hanne ce ta kalli Nafi ta ce, "Nafi, an miki komai na kayan ɗaki ko?" Nafi ta kalle ta tare da ƙaƙaro murmushi kawai amma bata ce komai ba. Hakan ya sa ita ma ta yi shiru. An gama addu'o'i nan aka ce, "Ina wakilin Alhaji Ali?" Wani ƙanin mahaifinsa ya ce, "Gani nan." Aka ce, "Waliyin Nafi fa?" Datti ya ce, "Gani." Kallon mamaki suka bi shi da shi suka ce, "Da kanka Malam Datti? Ai kyanta wani ɗan uwanka na kusa za ka wakilta." Datti ya haɗa rai ya ce, "Wannan damuwar ku ce, amma ni zan Zama waliyin auren 'yata. Ehe. Sun yi shiru, liman ya kalli Ali. Kai Ali ya ɗaga mai kai akan ba komai a ƙyale shi. Nan liman ya ce, to shikenan, yanzu za mu gabatar da. Ji suka yi an ce ba abin da za ku gabatar, domin kuwa ni zan hana wannan auren. Gaba ɗaya suka juya suka kalli inda maganar ke fitowa. Ga mamakin su wani saurayi ne yake sauka daga kan mashin, sannan ya fara takowa gunsu cikin isa da taƙama. Ba su san fuskarsa ba, sai Datti ya san shi don kuwa bai manta shi ba. Ɗan birni ya ƙaraso inda suke zaune, ya gaida liman, sannan ya kalli Ali wanda ya sha manyan kaya. Ba shakka girman mahaifin Nafi, lallai ya girmi mahaifin Nafi. Nan Ali ya harare shi ya ce, kai menene kake yi haka? Baka ga aure ake shirin ɗaurawa ba? Ɗan birni ya yi murmushi ya ce, dama haka ake aure? Ali da ‘'yan koransa suka miƙe suka ce, kai meye haka? Ɗan birni ya sa hannu a aljihu ya ciro 20,000 da ya ware tun a banki ya ce, ungo ga bashin da kake bin su, har kake tunanin ƙwace mutum akan wata banza 20,000 don tsabar rashin imani. Ali ya kalli kuɗin sannan ya ce, ni na yafe, Nafi nake so na aura. Ɗan birni ya ce, ai kuwa baka isa ba, yarinya ba son ka take ba, kuma baka isa ka aure ta ba. Kai ko kunya ma baka ji ba kana yayan mahaifinta, in ban da zuciya irin ta yarinta, ina kai ina wannan wadda bata fi sa'an 'ya'yanka ba. Datti da ke zaune ya miƙe tsaye ya ce, kai wai kai wane ne? Menene naka a ciki? Ɗan birni ya kalli Datti cikin takaici ya ce, ni ne wanda ‘yarka ta taimaka a lokacin da nake kan gagarar mutuwa. Mamaki ya kama Datti, daman sauran 'yan gun da ma sauran 'yan gun. Datti ya ce, to na ji, daga taimako sai ka ce ka isa da ita? Ka duba fa ka ga yarinyar nan ta girma amma ba miji. In ko korar mata wannan ɗin, ai kai ai sai in ko ka korar mata wanda za ta aura, to kai za ka aure ta. Gaba ɗaya kallon ya koma kan ɗan birni suna jiran amsa. Gabansa ne ya faɗi, bai yi tunanin abin da zai jiye haka ba ne. Me kenan daga taimako? Ali ya matso kusa da shi ya ce, eh muna jira, kai ne za ka aure ta ne ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masifati wa aqibatu khairan minna. Addu'ar da ɗan birni ya shiga yi kenan a ransa. Gaba ɗaya hankalinsa ya kai ƙololuwar tashi. Muryan Ali ya ji yana cewa, kai yaro da kai muke magana. Kai za ka aure ta maimako na ko me? Yaran yanzu banda tsuguni ba abin da suka iya. In banda munafurci da ka shiga sharri ba shanu daga ta taimake ka sai ka ce za ka shige rayuwarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. Shin za a ɗaura wannan aure ga ɗan birni ko ga Ali? Wanda suke sababbin zuwa su danna subscribe sannan su danna ƙararrawar sanarwa domin jin sabon shirin.